Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, wato Abokiyar Nishaɗi TV. Kamar yadda kuka sani, muna cikin karanta muku littafin nan ne na Sangartacce. A shirin da ya gabata mun tsaya babi na huɗu wajen da sauri Muji ya kanta ganin yadda take kuka kamar za ta mutu. Sai ku kasance tare da ni Aisha Musa domin jin ci gaban labarin babi na biyar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Dago ta yi da ƙarfi tare da saka hannuwanta ɗaya ta bayan wuyan shi. Ya taimaka mata ta miƙe tsaye da kyar. Fasa ihu ta sake yi za ta koma ƙasa, "Yaya Muji, ba zan iya tashi ba, ciki na. Wayyo Allah na jama'a, wayyo na shiga uku na lalace, ku taimake ni." Ta rarrike shi. Muji da yake ji da bakin cikin ta dan ita ta ja mai wannan muguwar shakar, ga kuma tausayin ganin yadda duk ta rikice. A hankali ya ce, "To yi tafiya a hankali, mu je waje mu shiga NAPEP mu je gida." Girgiza mai kai ta yi ta fashe da kuka sosai ta ce, "Ni ka ɗauke ni. Idan na yi tafiya barkewa ciwon zai yi a inda nake jin yake mini." Kwalalo ido Muji ya harare ta ya ce, "To ta ina zan iya ɗaukan ki wai Bilkisu? Kin ga wallahi ko ki tafiya ko na barki a nan ba ruwana, na rantse." Ƙara mai da hannun nata bayan wuyan shi tana kuka. Ya ja ta da ƙarfi da ya ji kamar za su faɗi don kin tafiya ta yi, saboda ciwon da ke mata sosai. Ya fita da ita daga ganin ya saka ta a keke napep yana hararta. Ya ce, "Ai Allah ya ƙara uwar taimako. Cikin ma ya fashe banziya kawai." Ya watsa mata mungun harara. Ji yake yi kamar ya gwabje ta. Ya shiga faɗa a zuciye don har yana buge kai. Har ya kunna keken ya kasa haƙura ganin yadda take kuka, daga gani ba ƙaramin buge ciwon ta yi ba. Ga kuma wayan shi da ya riƙe mai dan har yanzu bai daina zafi ba. Wallahi ba zan yarda ba. Fita yi daga keken yi hanyar ginin daidai, shi ma mahaukacin yana fitowa sai wani kyankyami kyankyami yake yana kallon kuturin takalmin kafar shi in ji shi. Ganin bolan wajen ya sa ya yi turus ya tsaya yana tunanin yadda zai bi ya wuce. Ganin Muji ya dawo ya sa ya zuba mai mayan idanuwan shi masu kama da na mage. Dan komawa baya kaɗan Muji ya dan yau ne rana ta farko da ya ji mahaukacin nan ya mungun cika mai ido. Sannan ya kalle ya ce, "Wallahi Allah ya isa ba mu yafe ma ba, dukan mu da kai. Kaga yarinyar ce da ka tado mata da ciwo." Ya nuna Bilkisu da ke cikin keke ta tusa kanta a cinya tana kuka, ya ce, "Da kana mahaukacin ka duk uban dattin da kai ba ta kyamace ka ba, ta kula da kai. Ta gyara inda kake zama, ta saka ledar da kake kwana ɗin can a ciki, wanda tun daga gida ta ɗauko. Kulle yau sai ta ɗobo abinci daga gida ta kawo ma kaci, saboda dukanka ake idan ka sato ma 'yan shaguna biredi. Ta fasa asusunta ta siyo ma wannan takalmin da ke kafar ka saboda yankewa da kai a kafa saboda rashin takalmi. Ta sai ma wannan rigar jikin naka dan na jikinka duk ya yayyage. Sannan ta karɓo min addu'a wajen babanta ta baka ka sha ka warke, shine ka zane mu ko? To Allah ya isa mana." Da marinta da shaƙe ne da kuma fama mata ciwo duk ba mu yafe ba. Yana faɗin haka ya juya da gudun bala'i. Ku yi haƙuri please, ni ba ba ina dariyar da ba. Ya juya da gudun bala'i ya shige keken da ya riga ya kunna ya bar wajen dan gani ya kamar zai biyo su. Wani irin dogon tsaki ya ja kafin ya ƙara kallon bolin yana rufe hanci. Ya fi minti 3 a haka yana tunanin yadda zai tsallaka. Da ƙyar ya bi bolin tare da rintsa ido. Na tsani wannan. Sai da ya tsallake sannan ya buɗe ido tare da sauƙi ajiyar zuciya yana tofar da yawo. Kallon dogon layin yayi yana tunanin yadda zai iya tafiya a kafa ya shanya layin. Sannan ya kalli kayan jikin shi, sake rintsa ido ya tare da shafo kan shi da duka hannu biyu. Abin da ya tuna na ƙarshe shine yana gadin yana cin shinkafa da fefe soup. Ajiyar zuciya ƙara sokewa mai sauti kafin ya fara tafiya a hankali. Dan ga baki ɗaya jin shi yake very very weak. Ko rabin layin bai shanye ba ya zauna akan wani dakali yana mayar da numfashi. Cije lips ɗin shi kafin ya dunkula hannu ya daki iska. Menene haka? Tun da yake bai taɓa dogon tafiya a ƙasa haka ba. Maganan yaran da ya ji a gaban shi ‘yan ƙananu haka suna leƙen fuskar shi sa ya buɗe ido ya kalle su. Suna ta mai dariya suna waƙa. "Waye ɓarawon burodi?" Sauran suna amshi, "Mahaukacin nan shine ɓarawon burodi. Shagon Malam Liti mai shayi." Sai su yi dariya suna mai gwalo. Bin sai da kallo kafin a hankali ya yunkura zai tashi. Aiko suka kwasa a guje suna ihu. "Wayyo mahaukacin ya biyo mu, mamanmu!" Bai sake kallon sa ba ya ci gaba da tafiya, aiko yaran suka ci gaba da bin shi suna mai waƙan mahaukata. A haka har ya kai bakin titi ya rasa inda zai sa kanshi. Bai ma san wani gari ne nan ba, sai da garin bai mishi kama da Kano ba.
Haka ya dinga tafiya yana tara abin hawa, babu wanda ya kula shi. Ya fi awa 2 don har ya fidda rai sai ga wani ɗan express ya tsaya, daga ganin shi kasan ɗan wiwi ne. Ya ce, "Kai ya ne mahaukaci, lafiya ka tsaya a kan titi? Ko sai wani ya kwashe ka ya aika ka lahira?" Wani irin kallo ya ma ɗan express ɗin, hakan ya sa mai mashin ɗin ya ce, "Wai yihu kai, wallahi ka faɗa ma aljanin kanka na fi ƙarfinsu da suke min wanga kallo. Dama na tsaya ne na zaci ko wani abu kake so, don na ga tuntuna kake tsaye a nan, ashe duk cikin haukan ne." Burga mashin ɗin shi zai tafi, ganin shi ne only hope ɗin shi, ya ce, "Tsaya." Yayi magana. Kallon shi ɗan acaɓan yayi ya ce, "Kace mene kai mahaukaci?" Dan shiru ya rasa mai zai ce. Shi bai saba roƙo ba, bai iya neman taimako ba. Jin ƙaran ya kunna mashin zai wuce ya sa ya sake kallon shi ya ce, "Ina ne nan garin?" Kamar ya ina ne nan wurin? Bakin titi mana. Dan lumshe ido yayi kafin ya buɗe su a hankali ya ce, "Wani gari ne nan?" "Zaria," dan acaɓan ya bashi amsa a taƙaice yana fito. Ya muje ne yana mai wani signal da ke tsallake ko tafiya ne ya je su tafi. Mayar da duban shi ya kan shi kai tsaye ya ce, "Ban aron wayarka." Karkato bakin gilas da ya saka a idon shi ya kalle shi ya ce, "Wayyo ne isko kan shi na so na. Kai mahaukaci, ni wayata na wajen caji, ai da na baka na ga uban me mahaukaci na zai yi da waya." Zafin rana da ke dafa mai fata ga kuma gajiya, a tsanake ya buɗe idon ya sauke su akan mai mashin ɗin ya ce, "Za ka kai ni Kano can GRA?" Ya maganan yana dafa kanshi saboda sara mai da yayi. Bin shi da kallo mai mashin ɗin yayi ya ce, "Ka warke ne wai? Naga kana ta min magana kamar mai hankali. Na fa saba ganin ka ɗan liti na cin ubanka idan ka sato mai burodi. Yanzu kai ko to da baka da ko sisi, me zaka bani idan zan kai ka Kano?" Tattaba aljihun shi kafin ya shafa wuyan shi, jin chain ɗin shi na nan yasa ya ciro da sauri ya mika ma mai mashin ɗin ya ce, "24 karat gold chain ne, made in Australia, 1 million, gashi ka riƙe ka kai ni Kano yanzu." Hannun shi mai mashin ɗin har rawa yake ya karɓa yana dubawa. Gold ne har gold, ga chain ɗin doguwa sosai irin ta maza ɗin nan in iska. Kasa rufe baki ya kalle shi ya ce, "Hau hau mu je tasha, ina da aboki mai mota, na sa ka cikin mu kai ka." Ƙiri-ƙiri ya kasa hawa mashin ɗin dan bai taɓa hawa mashin a rayuwar shi ba tunda aka haife shi. Ganin haka ya sa mai mashin ɗin ya ce, "Dafa ni sai ka ware kafar ka ka hau." Dafa shin yayi kamar baya so, yana kallon rigar jikin shi da tsabagen da ta yi annakiya, sannan yayi yanda ya ce. Sai da ya kusa faɗin da mashin ɗin, da ƙyar mai mashin ɗin ya controlling ya gyara zaman shi ya ce, "Kai ka cika ƙarfi." Sannan ya tada mashin ɗin ya wani ja mashin ɗin tare da yin awizo, ganin yana neman faɗuwa ya sa ya dafa kafaɗar mai mashin ɗin yana yatsa na fuska. Wani gareji suka je suka sauka, mai mashin ɗin ya yi fakin mashin ɗin suka karasa wajen wani mota. Cikin minti 10 suka tada motar, suka ce ya shigo, ya shiga sai Kano. Daidai ƙofar gidan su Muji ya fakin keken, lokacin duk ɗaliban sun fita bararen ƙarfe 10 dama ake tashin su. Baba da Isiyaka ne duk a tsaye a ƙofar gidan, sun je Dogon Bauchi makarantar su tsakanin jiya da yau ya fi sau huɗu neman ta, amma duk ba su ganta ba. Ganin keken Muji ya faka ga Bilkisun sai rusa uban kuka take sa baba ya azamar zuwa wajen. Daidai Muji ya fito daga keken. A nutse baba ya kalle ta ya ce, "Ina ka ganta Mujittafa?" Kama kama Muji ya fara, ya ma rasa wani ƙarya zai shararo, da sauri ya juya ya fara ƙoƙarin fito da ita ya ce, "Can hanyar gidan su kawarsu na ganta a wani lungu a suma baba." "Subhanallah," ya faɗa yana ƙoƙarin ciro ta daga keken. Da kyar suka fito da ita don kasa tsayuwa ta yi saboda cikin. Da taimakon baba da Muji suka yi cikin gida da ita. Isiyaka ya bi su hankali a tashi dan ba zai iya daurewa ba. Ya shiga gidan, ganin duka matayen tsaye a tsakar gidan ba lullubi ya sa ya juya da sauri ya koma zaure don ba ƙaramin kunyan su mama yake ba. La ilaha illallah, mai ya same ta malam? Baba ta yi magana kafin ta kalli mama da ke gefenta ta ce, "Ɗauko tabarma Amina a shimfiɗe ta akai." Ɗaki mama ta koma ta fito da tabarma ta shimfiɗa a nan bakin ƙofa sabida nan ne da inuwa. Nan baba da Muji suka kwantar da ita. Da ƙyar ta kwanta don kafe musu tai a tsaye wai zafi. Baba zai juya ya je ɗaki ya ɗebo ruwan addu'an da ya mata, ta kamo hannun shi gam ta riƙe. "Baba, baba, to ina za ka? Wallahi azaba yake min, ya ma fi na ranar nan, dan Allah ka tsaya kusa da ni ka ji baba." Ta fara ɗaɗɗaga ɗayar hannunta saman tana neman riƙo wani. Don haka take in har tana rashin lafiya to ba ta barin mutane ta buga komai. Duk kakka masu za ta yi ta riƙe muku hannu. Hakan na sa ta jin kamar ciwon ya ragu. Hannun baba ta kamo ta riƙe gam, cikin kuka ta ce, "Baba, Ke ne ko? Riƙe ni to, don Allah ke ma kar ki tafi. Ta sake sakin wani ihun tare da danƙe hannayen nasu gam. Wayyo Allah na mama. Mama, Rayyana, na shiga uku umma. Umma, umma zo ki buɗe min cikin ya sha iska. Jiki a sanye umma ta tsugunna ta nannaɗe mata rigar makarantar zuwa sama. Ai kuwa wajen ya ɗan kumburo kamar ta a hiɗiye ƙaramin kwai a wurin. Tagumi mama ta zuba ma baba ido, hakan yasa a hankali baba ta juya ta kalli malam da ke gefenta. Ya tsuguna yana mata addu'a, sannan ta kalli Muti da ke kallon yadda Bilkisu ke kuka ta ce, "Wuce ka tafi, nema za ta ji sauƙi, ka ci ɗan arziki." Ba ta yi daga gidan jiki a sake. Malam na gama tofa mata addu'an ya miƙe sai zai shige ɗaki. Hakan ya sa baba ta bi bayan shi. Sallama ta ya bata izinin shiga, zama duk suka yi sannan ta fara koro mai zance a natse. Malam, wata 'yar magana nake son na ma dama. Ba wai ina ja da Allah ba ne ko kuma ina so na ma shishige ba. Zancen ciwon Bilkisun ne dama na ga tun fa tana shekara 17 abin nan ya fara fito mata. Dan ƙarami kullum sai dai a yi ta mata addu'a a ruwa ta sha lafa. Gashi har yanzu tana 18, amma ana kan abu ɗaya sai ma ƙara girma yake. Ni dama ta ne ko za a gwada na turawa ne magani ko ya ka gani malam? Shiru ya yana ɗan dogon tunani kafin ya ce, da yardar Allah haka za a yi, amma akwai wani maganin gargajiya da zan karɓo mata wajen wani aboki na anjima, in har ta sha babu canji to za mu je asibitin. Murmushin jin daɗi ta yi ganin Allah ya ɗora ta a kan shi, dan maman Bilkisu ta sha fama da shi a kai, yarinyar asibiti ya ƙi yarda. Hakan ya sa ta fito daga ɗakin rai fes ta sakan musu murmushi tare da kallon Bilkisun da ke baccin wahala har wani irin nishi take yi a baccin. Kano, a gaban wani mansion ya sa suka yi fakin wanda girman gidan kaɗai ya yi girman wani anguwa. Fita yi daga motar su ɗan acaɓan sai kallon gidan suke. Haka dai suka kunna mota suka bar anguwar. Tunkarar gate ɗin yayi wanda security sun fi biyar, biyu a gaban gate sauran kuma suna tsatsaye a kowane ɓangare na wajen duk shi suke kallo. Hanyar gate yayi zai shiga, securities ɗin suka tare shi da fuskokinsu da babu alamun wasa. Suka ce, wa kake nema a gidan nan? Wani irin kallo ya musu tare da runguma hannun shi a ƙirji ya zuba musu mayin idanuwan shi. Ɗayan ne ya fara cewa, inna lillahi, kai sane ya dawo. Ga baki ɗayan su tsugunnawa suka yi suna ba shi haƙuri, bai ko sake kallon sa ba. Ya taɓa baki ya shige cikin gidan. Babban gida ne da ke ɗauke da motoci kala-kala, different parts ne a gidan har huɗu. Da sauri ya part ɗin iyayen shi yana kwala baban shi kira. Popsi, Popsi! Abba da ke zaune a bedroom ɗin shi daga ƙarin ruwa a hannun shi wanda ya kusa karewa. Ya kalli mami da ke zaune a gefen shi tana bashi yankakken fruits a baki da yake ci da ƙyar. Duk ya fita hayyacin shi. Kamar daga sama suka ji muryar shi. Popsi! Hakan ya sa ya ware ido tare da ɗaga ma mami hannu don ya ji ko gizo kunnen shi ke mai. Jin muryar Ayan sake jin muryar shi yana Popsi ya sa ya miƙe ya ci zai ƙarin ruwan daga hannun shi. Ya fice daga ɗakin, mami na biye da shi ita ma. Shigowa katafaren falon mai kama da aljannar duniya yan aikin da ke sanye da uniform suna ƙoƙarin gyara dining suka bi shi da kallon waye wannan. Amma dai ba su yi magana ba. Popsi, Popsi! Ya ƙara ƙwala ma baban nashi kira. Baki zai buɗe ya ƙara kiran shi sai ya turis yana kallon fuskar shi ta jikin uban show glass ɗin da ke falon da aka jera wasu haɗaɗɗun vases a ciki. Madubi ne ga baki ɗaya inda gashin kanshi suka wani mummurɗe kamar da gemun shi busu-busu da yanda fatar shi ta yi wani irin mungun baki. Ya tsaya kallon shi kanshi yana mamakin shi ne haka, dan ya ma kasa gane shi ne. Boy, ya ji Abba ya kira shi da irin muryar manya ɗin nan waɗanda suka kwana biyu a duniya. Da sauri ya juya ya ga Abba a kan stairs ya tsaya tare da kama karfan stairs ɗin dan bai da ƙarfin tsayawa complete. Ga mami ita ma tsaye a gefen shi duk sun kafe shi da ido. Pops, ya faɗa kamar zai yi kuka ya hanyar benen da sauri. Abba ma ya fara tattakala stairs da sauri kamar ba shine mara lafiya ba. Boy, my boy ya dawo. Ayan ya dawo. Da gudu da Ayan ya faɗa a jikin baba yana kankame shi sosai. Haka ma Abba ya kankame shi ya sumbaci gefen fuskar shi ba tare da ya damu da warin da fatar shi yake yi ba. Sun fi minti kusan 5 a haka, 'yan aiki sai kallon su suke suna murna da yau sun san za su samu special kyauta, dan gatan Alhaji da ake ta nema ya dawo. Sakin juna suka yi, Abba ya riƙe fuskar shi ya ƙara sumbatar goshin shi kafin ya ƙara rungume shi a karo na biyu. Ya sauke ajiyar zuciya, murmushi ya wanda daga rashin yaƙe anya akwai abin da yake so a duniyar nan kamar Pops ɗin shi kuwa.
Sakin shi Abba ya ƙara riƙe fuskan shi kamar zai yi kuka ya ce, "Mai ya faru da kai, yaro na? Babu wani gidan talabijin da gidan rediyo da ba mu sanar da ɓacewar ka ba, da saka hotunan ka a duka gidan talabijin ɗin Najeriya nan. Waye ya ma wannan abin, yaro na? Yaushe ka girma? Me ma ka sani da har mutum zai so cutar min da kai? Kuma a gidana ma, ko ma wace ce maid ɗin nan da ta baka abincin ranar da sunanka, mahaifiyarka sai an nemo ta za ta gane ta taɓa min kai ne, wallahi azim." Za mu fuskar shi daga hannun Abba ya wuce ya runguma mami da ke ta kallon su tare da ɗaura kanshi a kafaɗarta. A hankali ya ce, "Ina missing ɗinki, mami na." Wani ƙwalla ne ya zo mata kafin ita ma ta ciro shi ta sumbaci goshin shi. Daidai lokacin Baba Sule ya shigo da Hajiya Saratu uwar gida. Da ta shigo da kuka sosai ta tsaya a gaban shi, ta kai hannu tana shafa fuskar shi. Ta fashe da kuka sosai, cikin kuka ta ce, "Mai ya same ka, ɗana Ayan? Hauka cewa ka yi ashe, da gaske dai? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duniya ina zaki da mu?" Cikin kuka ta ƙara kallon Alhaji da ke ta shafa kan Ayan ɗin kamar zai hiɗiye shi dan so, ta ce, "Alhaji, wallahi ko bangon duniya ta shiga a nemo maid ɗin nan da ta bashi abincin ƙarshe." Ta sake fashewa da wani irin kuka ta faɗa jikin Ayan ɗin. Dago da kanta ya girgiza mata kai tare da sa hannu ya goge hawayen da ke zuba daga idanuwanta ya ce, "Ki daina kuka, momi na, I'm okay now." Gyaɗa mai kai ta yi kafin ta yi murmushi ta ce, "To ya aka yi ka ji sauƙi? CCTV footage da muka kalla nuna a haukace ka fita daga garden ɗin. Ya aka yi ka warke?" Ya tsina fuska ya tare da dafa kanshi. Da sauri Abba ya riƙe shi ya kalli Big Mommy ya ce, "Ki bar shi haka da tambayoyin nan. Daga dawowan shi mu je site ɗinka ka huta." Ya riƙe mai hannu tare da kallon Baba Sule ya ce, "Mu je, Suleiman." Baba Suleiman ya bi su a baya. Suna sauka kasa Abba ya fara kwala ma chief of staff ɗin gidan kira. Miƙe miƙe da sauri mutumin ya fito, shi ma sanye da uniform, ya ce, "Call for home service masu message da kuma baba da ke mai aski, be fast." Dukar da kai miƙewa ya ce, "To Alhaji." Ya jiyo ya kalli Big Mommy ya ce, "Ke kuma kira Dr. Hassan ya duba min shi." A shagwabe ya kalli Abba ya turo baki ya ce, "Pops, no, ba sai ya zo ba. Zan yi prescribing drugs ɗin da nake buƙata." Miƙewa ya je ya siyo min a pharmacy. A hankali Abba ya shafa kanshi ya ce, "Are you sure? Likita fa baya duba kanshi, sai dai wani likita ya duba shi." Dariya ya a sangarce ya kalli Baba Suleiman ya ce, "Baffa, ka faɗa mishi ya ƙyale ni." Duk dariya suka yi kafin Abba ya ce, "Shikenan boy, tunda hakan kake so ba za a kira shi ba." Ya sake jiyowa ya kalli mami da har lokacin take tsaye sai kallon ɗan nata take, ya ce, "Je ki mishi abincin shi da ya fi so, Firdausi, kin san baya cin abincin yan aiki." Da sauri Big Mommy ta ce, "Alhaji, ta bar shi, ni zan mai." Girgiza kai ya ce, "A'a Saratu, kin san bai baya son spicy foods, kuma girkin ki is way too spicy for his liking. Ki bar shi Firdausi ta dafa mai." Yana faɗin haka ya juyo ya kalli Mama Jummai, wacce ita ce mai gyara ɓangaren mami. Yanzu ma ta gama aikin ta ne za ta tafi, ta ga Ayan ya dawo, ai da sauri ta tsaya dan ta san yau akwai badiri. Za su sha kyauta har da na innaha. Abinka da Alhaji mai kyauta bare yau da dalili. Abba ya ce, "Mama Jummai, ko nawa kike so ga Sulaimanu nan zai baki. Kina ji na, direba ya ɗauke ki kije kasuwa, ina so a haɗa min gagarumin girki." Sannan dukan ya kalli duka 'yan aikin ya ce, "Har da su securities duka ki faɗa musu su gayyaci komawa suke so a zo an jima bayan sallar magariba. Akwai walima a nan." Ya sake kallon Baba Sule ya ce, "Sulaimanu, ina sai ka je office kai odan motoci 100 and kai contacting Dangote Company, ina so a kawo min tirela ɗaya na buhun shinkafa a raba ma marasa ƙarfin gari." Bai ya dawo. Duka 'yan aikin sai murna suke. Sake kallon Ayan ɗin yayi da ke kallon mahaifin nashi yana murmushi.
Ya saki hannun shi kafin ya tsugunna ya yi sujjadar gode ma Allah na amsa mai addu'a da kuma bayyanar mai da ɗan shi. Aiko ɗakin ya ɗaukar bara, kowa sai da ya sujjada ganin Abba yayi. Banda shi gogon da ya taɓa baki a shagwaɓe ya ce, "Pops, na gaji da tsayuwa fa." Kama hannun shi Abba ya kamar wani yaro, ya sanya ɗayan hannun shi ya kamo kafaɗar shi, ya kwanto da fuskar shi kan shoulder ɗin shi yana murmushi, ya shafa uban gemun da ya tarin mai ya ce, "Sannu ɗan albarka."
Fita suka yi daga ɗakin. Mami da Big Mommy dama kowa na ɗakin suka bi su da kallo. Girgiza kai mami ce kafin ta sako ta ƙaraso inda Big Mommy take ta ce, "Barka da rana Hajiya." "Barkan mu dai." Big Mommy ta amsa mata a wulakance. Murmushi ta yi ta wuce kicin, kasancewar ta mace mai haƙuri.
Ko sau ɗaya bata taɓa biye ma Hajiya Saratu sun yi faɗa ba, ko ma ko me za ta yi mata. Alhaji Abdulrashid Gwanaye shahararren mai kuɗi ne da ke da shekaru 77 a duniya. Su biyu iyayensa suka haifa, shi da ƙanin shi Suleiman. Ya girma Suleiman da kusan shekara 20, don har mahaifiyarsu ta cire ran haihuwa sai Allah ya ba su Suleiman. Shahararren mai kuɗi ne Alhaji Abdulrashid da ke business ɗin man fetur. Don har jirgin ruwa da ke tsotso mai yana da shi. Sannan yana da gidan mai daban-daban a kowane gari na Najeriya. Sunan gidan man shi Gwanaye Filling Station. Cikakken Bahaushe ne shi, mutum ne shi mai sauƙin kai ga yawan kyauta. Tun yana da shekara 20 ya auren shi na farko da Saratu, saboda yana da son yin aure. Suna zaman lafiya sosai. Bayan shekaru 5 maman shi ta matsa mai ya auri yarinyar makwabciyarta da mahaifiyarta ta mutu, wato Firdausi. Nan fa aka yi aure, duk da Saratu bata so ba, amma ganin yadda mami ke ta mata biyayya ya sa ta ɗan sauko. Haka suka zauna duk da ba haihuwa.
Assalamu alaikum ‘yan uwana mata. Ga wani sirri na musamman da muka ƙara zuwa muku da shi, mai suna hatsabibin ruwa. Kun ga wannan ruwa? Shi muke kira da hatsabibin ruwa. Ina matan da kishiyoyi suka hana su zaman lafiya da mazajensu? Ina matan da kishiyoyi suka ɗauke hankalin mazajensu daga gare su? Ina matan da kishiyoyi suka hana su zaman lafiya da mazajensu? Suka ɗauke musu hankali ko da ta hanyar asiri ne. Ina kuma matan da mazajensu suke bibiyar wasu matan a waje, ba sa ba su lokacinsu sai na matan waje. To uwar gida, ga wannan hatsabibin ruwan gami da wannan garin maganin shi ne mahaɗin wannan hatsabibin ruwan da kuke gani. Ruwa ne mai tsarki, ruwa ne na addu'a, ruwa ne da yake ɗauke da sirrika na mallaka iri daban-daban. Uwar gida, idan har kika yi amfani da wannan hatsabibin ruwan gami da wannan garin maganin, idan kina ji ana cewa mutu ka raba, to haka za ki kasance tsakaninki da mijinki. Babu faɗa, babu wulaƙanci tsakaninki da mijinki, kullum sai nuna soyayya da kulawa. Daɗin daɗawa kuma ga matan da suke cewa kwata-kwata ba sa sha'awa, sannan kuma ko da a ce sun yi amfani da maganin mata, namiji baya taɓa nuna jin daɗinsu. To idan har kika yi amfani da wannan hatsabibin ruwan, yana saukar da daɗi a gaban mace, yana ƙara wa mace daɗi da ni'ima. Ki dinga ji namiji yana miki sambatu tamkar zai zauce, daga ranar kuma sunanki shine ta gaban goshi, domin babu wata ‘ya mace da ta isa ta shiga tsakaninki da mijinki. Sannan kuma ba kowace mace nake siyarwa da wannan hatsabibin ruwan ba, sai mai matuƙar imani, domin mallaka ce ta ƙarshen magana. Idan har kuma kika yaudare ni, kika je kika yi amfani da wannan hatsabibin ruwan, kika cutar da mijinki ko kuma kishiyarki, ni kaina ba zan yafe miki ba. Sannan kuma shi dai wannan hatsabibin ruwan, idan akwai sihiri a jikinki ko kuma jikin mai gidanki, to yana karya shi nan take. Sannan shi wannan hatsabibin ruwan ba a samunsa a kasuwa, a wajen Hajiya Mira kawai ake samunsa, wato abokiyar nishaɗi. Sannan kuma muna iya aika magungunanmu kowane gari kuma kowace ƙasa a faɗin duniya. Don haka idan kana buƙatar yin odar maganinka, za ka iya tuntuɓar mu ta namban wayarmu kamar haka: 081 42 80 0199.